Salamu alaikum masoya shirin mai suna Find Your Match. Yau ba Find Your Match muka zo ba, yau mun zo after match. Kamar yadda kuke ganin wa'annan masoya guda biyu, na san kun san fuskar su.
Sunana Muhammad Ugufadi, an haife ni a Katsina, na tashi a Katsina.
Ni sunana Habiba, an haife ni a garin Katsina.
So ba ta ɓata lokaci ba, akwai tambayoyin da nake so in masu game da maganar soyayya su. Yanzu kusan 3 months kenan da haɗa su akan wannan table ɗin. Yanzu kuma gashi mun zo, so muna so mu ji ka bakin. Okay. So ba ta ɓata lokaci ba, zan fara tambaye ki Habiba. Wani ƙalubale ne kika fuskanta a tare ki da Muhammadu cikin wata 3 da ya can?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama. In ce ƙalubale, kamar yadda na ce da farko, ina son namiji mai kuɗi, ya da time ɗin shi. To gaskiya wannan ƙalubalen na same shi daga wurin shi ta wannan abubuwan guda uku.
Duk ƙalubale. So ki mana bayani yadda zan fahimta. Irin bai da kuɗi, bai baki kulawa.
Gaskiya bai bani kulawa, irin bai damu ya zo guri na ba, ya kira ni waya, irin dai abubuwa da dama dai maka.
Ai muna so ki ba mu labari yadda za mu yi judging irin abubuwa exactly wanda yake maki. Yanzu ma jira.
Eh.
Kina so ki ce mana kun samu misunderstanding da shi ne?
Gaskiya sosai.
To mu ki ba mu labari ne da abin da ya haɗa su.
Ki buɗe baki.
Irin barabe ne.
Ai gaskiya mun rabu, ba ma tare. Ba ma tare yanzu gaskiya.
Kamar kina ɓoye mana abubuwa, ba ki so mu sa.
A dole zan faɗa kowa ya ji abin da ya saboda ka a ga laifi na.
To
Eh, ka gani irin bai spending gaskiya. Ban san me yasa bai spending ba, ko za ka tambaye shi ka ji.
Eh, bari mu zo ta gaji za mu tambaye.
Bai bani lokacin shi, irin in zai zo wurina bai faɗa min zai zo kafin lokacin, ka gane abin da nake maka magana, sai dai kawai zai kira ni ce yana ƙofar gida. Kaga wannan ma matsala ne babba.
Tun lokacin da kuka fara soyayya hakan ta faru ne, koko daga baya fara maki haka?
Tun lokacin da muka fara so.
Kuma ke babu wani abin da kike mai wanda dalilin da yasa?
Gaskiya ban tunanin na mashi wani abu. Ba ni tunani.
So yanzu da ya bari mu ci ma bari ta bakin shi. Yanzu kai Muhammad, ka ji abin da Habiba ta faɗa. Amma kamun ka ba mu ansa, ni ma muna so ka faɗa wanda ƙalubalen da ka fuskanta ta kar da Habiba.
To, ƙalubale dai, problems ɗin da muka fuskanta shine babu understanding tsakanin yauwa. Kana akwai abubuwan da na faɗi game da girki, na gaya ma ba zan auri mace in ba ta iya girki ba.
Ai na tuna ka ce kuma kai ba Bahaushe ba ne.
Yauwa, ina son abubuwan kilibibi haka da
Macaroni da yogurt.
Amma da tun can ai na faɗa maka rabi na iya ba.
To kaga tun nan ai an samu matsala kenan. Ba za mu taɓa daidaitawa ba in ba iya abinci ba. Akwai lokacin da zan je wurin ta, na ce ina kusa da unguwansa amma ina jin yunwa, akwai abin da za ta iya man sharp sharp in ci. Sai ta min Indomie.
Ha, Indomie ba abinci ba?
Kana ji?
Ita ce sharp sharp ai.
To ai da na je, kai ka san Indomie, kai ka san ina ma Indomie kana ci.
Na san dai.
To wannan Indomien da na je, yadda ka san pepper soup, farfesun Indomie. Ka gane?
Abin zai ka samu ai, ya samu.
Ruwa Ba ruwa ya mata yawa kuma ta dafe.
Ba ka ba. Ha.
Yanzu kana so ka ce ba ta iya sawa.
So ka ganin
Dama ya ce maka ba komai na iya ba, amma Indomie akwai iya dafa shi.
Tana Da ko Yauwa.
Ni haka nake cin nawa. Ok, na baka.
Bari mu ta baki.
So na biyu kuma, kana ji, maganar tsafta, gaskiya tsakanin ga Allah tana da tsafta. Na yaba da tsaftarta, na yaba kuma da halinta, na yaba da hankalinta.
Sai haka da gaske.
Yauwa, so amma kuma akwai matsala wurin baba, ni namiji ne, ina da jealousy. Do na ce cikin Find Your Match ɗinmu, na ce bani da matsala in mace na da samari. Ka gane?
Amma
Amma ni problem ɗina ɗaya shine ƙarya.
Ok, ina kenan.
Babu abin Babu abin da zaka ma a duniyar nan ka bani haushi yayi hurting ɗina irin ƙarya. Mun yi da ita za mu yi ta dinner date. Ka san me dinner date?
Ya san dinner ne.
So na kira ta, na ce tana ina. Kana ji? Mun riga mun yi setting time, mun yi setting komai. So amma na kira wayan ta bai shiga, kamar DND ta sa, kana ji? So sai na decide in je gidansu direct in diba. So ko da na je gidansu, na iske ta da saurayi.
To.
Kaga wannan ai ƙarya ce. Kuma ni as namiji ba zan ji daɗi ba. Maganar kuɗi da take magana ban spending. Musa, kai tunani. Nan ne za ka kashe ma mace kuɗi kuma ka san za ta yaudare ka.
Ban gane ba, ta yaya ka san zan yaudare ka?
Da za ka Ni na mu maza detectives ne.
Ya san zan yaudare?
Muna da hankali. Ni overthinker ne. Tun kafin abu ya faru zan san zai Na san Habiba dole tana da samari.
Ok, ka san abin da zai faru gaba.
Kana ji?
Ina jin ka.
Dole tana da samari. To na me zan zo in yi wasting time ina, in wasting resources? Yanzu in na ba Habiba kuɗi, ne spoiling ɗinta da kuɗi, Habiba za ta bar ni still. Musa.
Amma dai at least dai ka faranta ma a lokacin, ko ba haka ba?
Tana jira, tana interrupting. Kana ji? Ita mace nature ɗinta ne, a duk mace haka take, nature ɗinta ne tema duk abin da ta ga dama despite kuɗin da aka kashe mata. Wallahi Musa, duk kuɗinka, ƙwara masu kallo su ji. Duk kuɗinka, duk arzikinka, mace sai ta yaudare ka wallahi.
Kana Amma dai at least dai
Baba, wanda ya kowa kuɗi duniya, Bill Gates, shi kan shi matan shi ma ta yaudare shi.
To.
Ka san Will Smith?
Ya, na san.
Babu actor da ya kai shi kuɗi. Amma matar shi, mata aure, an ma ya aure ba ma su ta yaudare shi.
Amma dai in mutum ya kashe kuɗi.
Ba saboda ina ma magana duk kuɗin ka still mace sai ta yaudare ka, ba abin da za ka yi wa mace wadda ba ta yaudare ka ba. So duk mai kallo ma ya ji, ku sa hankali.
Da tunani ba?
Ina tambayar da zan maka.
Eh.
Yanzu ka ce akwai lokacin da ka ji da ocean za ka yi wani abu. Abin da dai ba ruwana da na tambaye ka ne ka je yi, amma dai wannan tsakanin ku dai ne, ni ba sai na ji ba. Ka ce ka kira wuta ta dafa maka wani abu urgent, tana zuwa ka tada ta dafa maka indomie. To a tunani na ai ta yi ƙoƙari ma.
Eh, ka gaya mashi dai na yi ƙoƙari tunda
Me ƙoƙarin?
Ƙoƙari mana.
Baka gaya mai in time ba.
Bata san zaka zo ba. Ka kira ta kawai ka ce ina ƙofar gida, ki dafa min wani abu, ina jin yunwa, ta dafa mata indomie. At least ai ta yi ƙoƙari.
Ta yi ƙoƙari.
Ka sani ba, maybe lokacin koren take ɓace ko wani abu ya faru ko babu abin da za a sa cikin indomie din ya daɗi, ka gane, ko wani abu aka dafa maka indomie.
Yanzu
Ya kamata a ce kun yi wannan magana, ka tabbatar da ya aka yi lokacin ma da ta dafa maka, ka tambaye ki indomie ta daɗi.
To amma kuma aka yi cinye indomie.
Waya ma cinye?
Ya cinye.
To yunwa na
Ya cinye.
Gaskiya.
Inda bai yi daɗi ba, ba zai ci ba.
Akwai wani abu.
Da ka ji ai in kana jin yunwa ba duk rashin daɗin abu za ka iya maganin shi a
Ok, kai yanzu idan kana jin yunwa kana cin abu dai ma magani ma ko dan
Yanzu for example na yi ne misali, baka san ko na yi ba ne dan yi testing ɗinta in ga ko ta iya, kuma a gabanta cin fuska ne in ban cinye ba, ka gane?
Amma da suka ce min tunda ni matar ka zan zama ba, sai ka ce min wanda indomie bai yi daɗi ba.
Gaban ta ban ma ne za ta fi gida ko
Gabana.
Shi ya ce irin bai san abincin gargajiya, ka gane? Sai na dafa mai irin ta 'yan China. In zaka lura, 'yan China indomie ɗinsu a ruwa take. Har da ɗan riɗi na barbaɗa maka a sama. Duk ka cinye, sai yanzu zaka ce wani Eh.
Kuma kai haka ke ci bai daɗi ba.
Na san ya yi ruwa.
Anya ba Cikin mind ɗinka ba ne.
Musa, inda hali wata rana sai mu je gidan sai ta mun.
Indomie 'yan China ce tana da daɗi sosai. Kama in kana so, okay, ba da.
Za mu zo mace mace ɗin domin.
No.
Sannan magana na biyu, ka ce akwai lokacin da za ku fita dinner night kai da ita, so ka kira wayanta ka ji shi yana cikin DND, sai kai deciding bari ka je gidan sun, kana zuwa ka ganta da wani, shi ma ka ce ranka ya ɓaci. So bayan wannan kun yi magana akan hakan?
Eh, na mata magana, ta ce ai me yasa ban zo na ga ko waye ba ko kuma na jira ta ta gama. To ni kuma a lokacin nan ba ni namiji ne, akwai kishi, na me zan jira ta gama? Fara in faske kawai, ina da wasu abubuwan.
Amma to daga baya da ta maka magana ka fahimci cewa ba ƙarya take maka ba koko?
Ƙarya ne, Musa.
A'a, da ka gane ƙarya ne bacin na mishi bayani.
Musa.
Eh.
Katsina ce na ka sani Muhammad Olufade.
Na sani.
Ola.
Na sani.
Ko Mo ko Lilmo, akwai wanda ban sani ba a Katsinan nan? Waya ɗaya zan yi za a ga.
Ni abin da nake
To kai kana magana ka san wani, ka san na cikin mota ne da ka gan shi, ka san shi.
Mutum duk zafin shi idan yana da budurwa ya san yana santa, dama dole ne dinga haƙuri da wasu abubuwan, ka gane? Saboda su mata idan ma aka ce ba za a yi haƙuri ba tare da su ba, akwai matsala.
Tam.
So kai kawai daga abubuwan da suka faru kawai kai deciding kawai ka rabu komai.
To ila dama muna da dama ta ce irin ban kulawa, ban caring stuff. Ila ita tana da reason ɗinta, ni ma ina da reason ɗina. To da aka zo ƙarshe sai ya zamanto kowa ya deciding kawai kwara a ɗau break. Wannan ma ina ji ba break ba ne, ƙila har abada ne.
Akwai dalilin da ke raba 'yan mata, saurayi da budurwa. Ka san dalilin nan? Kuɗi da spending. To shi kwata-kwata hannun shi a riƙe yake. Baya spending baki ɗaya. Kaga yawwa, kamar ɗan ɗaya. Kuɗin nan bai na buɗe hannu in ya zo gun. Ka gane? To shi ba hannun shi a riƙe yake. Tam.
Baby, kin taɓa tambaya ta abu ba a kawo maki ba?
Me ka taɓa kawo min? Misali.
Gaba kana da maki. Kin taɓa tambaya ta abu ban kawo maki ba?
Kana kawo min.
Me yana ce wani gaban kyamara? Magana ne, magana ce.
Eh.
Kin yi wani ci.
To in ce me ya kawo mata ai ni.
Ana wani kasa da murya gaban kyamara take ko gaban me fi magana. Ina so in ji yan kallo muna so su masu da abin da ke faru.
Yana kawo min, idan na tambaya yana kawo min. Amma irin dama wannan normal abubuwa ne, irin saurayi zai zo wurinki a matsayin ki na mace ki ce ya zo miki da shawarma haka, tsire, kaza.
Duk wani wani gasan suna faruwa.
Okay, amma dai ɗauki raw kuɗin ne ya bai.
Yawwa, ya ɗauki kuɗi ya ce gashi ne miki kyauta. Bai taɓa ba. Amma shawarma ko ni zan iya sai ma kaina. Nawa take? One five.
Wani ma wurin.
Guda biyu yake kawo mu. Guda biyu.
Ya to a ni a tunani na yayi ƙoƙari ta nan.
Na guda biyu?
A to ai at least ya ƙoƙari. Na ɗauka hannun shi irin in sa na baya.
Haba. 3000 duka aka sha.
Yanzu ita tana complain ne game da ni. Ita mace as mace mi za ta yi? Ba na faɗi ba, find a match, mace ta riƙa contributing, mi ta taɓa contributing? Ta bani wani agogo ne as gift kaɗai, kuma shi ma agogon naje na ji kuɗin shi duka nawa yake?
Nawa yake?
10,000 bai kai ba.
Ah, at least dai na fi ka.
Shi yayi.
Ya bashi.
10,000 ne.
Ina.
Yanzu dai ku tira.
Na eh, baka bani ba.
Ne zo nan domin mu ji abin da ke faruwa ba, abin ya koma WhatsApp ka.
Eh.
Wani a yanda nan da kamar still kuna son junan ku. Saboda na ji yanzu in zai maki magana sai ya ce baby. Sannan kina magana kina dariya, yana magana yana dariya. Me gaskiya abin da ke faruwa ne?
Bye. Next question for inside.
Ba ga A'a.
Aka faɗa mashi mana.
Ke me gaskiya abin da ke faruwa ne?
To, kawai dai muna samun rashin fahimta ne. Kuma
So rashin fahimta mai gyaruwa ce ko ba da gyaruwa ba ce ba?
Gaskiya ban tunanin zai je. Ni fa in babu kuɗi, fast spending ba na tunani.
To ka ji matsalar da ake samu, duk mace yanzu a duniya sun mai da responsibility kan namiji tun kafin a yi aure. Kowace mace tana tunanin dole ne.
A'a.
Ana dole ka san
In kana son yarinya ba za ka kashe mata kuɗi ba, to me kenan?
Baba za
Baka san next koma ba kai? Wani na iya zuwa fa ya ɗauke.
Her first. Ka gane, you need to understand her first. Abin da take so, abin da ba ta so, za ka iya zama da ita. Baba, na gaya ma tun first week na ni da Habiba na fara gane halinta. So na me zan yi investing kaina, na me zan yi investing kuɗi na?
Amma idan kana son mace a lokacin, ko don ka faranta mata rai, ko da ka san ba ta son ka, za ka iya kashe mata kuɗi. Ka gane, at least dai lokacin ka faranta mata rai. Kai me yasa ba za ka yi ba ko da ka san zan yaudare ka?
Ku maza marasa hankali sai ku ta kashewa.
Ha, okay, kai ba za ka kashe ba.
Ni wannan chapter ta buɗe ka ƙi ƙarewa. Ya kamata a ce kamar yadda aka san mu masu haɗa soyayya ne, kuma an san mu da gyara ta. Saboda muna fuskantar irin wannan problem ɗin, akwai mutanen da ma suke zuwa su kira mu a waya ko su man DM akan sun samu problem tsakanin su da partner nasu. So muna ƙoƙari mu solve wannan problem ɗin. Gaskiya ni yanda bidiyon ku aka yi posting ɗin shi a YouTube, TikTok, wani abin da je viral, irin mutane suna da cewa abin ya burge su, kun yi matured abu da sauran saka, bai kamata a ce kun samu problem tun yanzu ba. Yanzu duka wata 3 wajira ma lokacin da problem ɗin ya fuskanta. Tsakanin wata 3 lokacin kwana nawa kuka ko sati nawa kuka?
An yi wata ɗaya, wata ɗaya. Ka san lokacin dama duk namiji idan yana son mace zai ƙoƙari ya ɓoye halayen shi sai abu ya tafi ya tafi. To kuna yi wata ɗaya.
Bai wata ɗaya ba, wasu in fatin mu
Oh, to ai kusan wata ɗayan kenan.
Na kile.
So gaskiya ni kaina zan ce irin kuna cikin favorite mutanen da aka yi Find Your Magic shi. Ya kamata a ce gaskiya wannan problem an kawo ta ƙarshe. Ke yanzu ki faɗa mai abubuwan da baya son ko kuma abubuwan da yake maki, shi ma ya faɗa maki.
Hanyar laifi na ɗaya a bayyane yake. Spending da ya fai kuɗin.
Shine kawai matsala.
Shine matsala.
Kai kuma kana gani.
Eh, da caring, yauwa, da caring ma ina son.
A in ni wuri na gaskiya, ka gane, idan na ce ma mutum ex ya riga ya zama past tense. Za ka iya komawa past ɗinka?
Ana komawa, baka da labari? Eh?
Akwai tambaya da zan yi. Kin san normal abin da ake ce ma soyayya ba? Akwai time, akwai jealous, akwai respect, akwai care.
Akwai caring.
A cikin abubuwan nan guda huɗu ne baki samu wata kar da nan?
Kaga baya kishi na ɗaya kenan, jealous ko? Baya yi. Baya bani time ɗin shi. Baya kira na, shine caring kenan, baya yi sosai gaskiya.
Respect yau.
Gaskiya na da kirki a hana, yana da sanyin halin, irin wannan abubuwan ban da matsala. Wannan dai ɗin kawai su ne matsala ta.
To kai cikin abubuwan nan lissafo guda huɗu, kai ma wani abu ne ka rasa ka tare ita?
Eh, normally tana kira kuma tana gwada care. Ina dai abubuwan da zan iya cewa kai da take nan, amma
Ba jealous, ba ta respecting nigga?
I don't think she's jealous. Ka dan mace mai samari da wuya ne ta dan ji wani.
Amma dai ina yi ko yaya ne. Ina yi ko yaya ne. Ina
Ina so ku cewa abin nan dai ba zai gyara ba ce ne.
Ba zai je ba.
Gaskiya idan kuka ce abin nan ba zai gyara ba, za ku bani fari.
Ai ba
Ina bayanin abin da ke faruwa ne idan maybe ba wanda suka zuwa suka same ku suka faɗa na ku. Idan kuka duba a YouTube channel ɗin bidiyon ku, za ku ga ya fi kowane views.
Sannan mutanen da suke comment a ciki, kowa ba wanda ya faɗa abin banza game da ku, ko ya zagi fi, ko ya ce wani abu. Saboda inda kuka yi abin da kun yi abin ne wasa da dariya, waye waye waye, kuma abin ya tafi lafiya da sa'a. Yanzu kuma kan ƙaramin abu.
A ba fa garibi ba ne wani. Babba ne wallahi, a babba ne.
Idan tunani na, idan yarinya tana son nan, tunda dai har kika ce yana kyautata maki, kun ya kama ɗan su shawarma, su waye su waye su waye, so dan me da ki kuɗi ba, dan me da Tunani na ba laifi ba ne.
Idan ta yi haƙuri za a ba.
Laifi ne.
Idan ta yi
Ai tun in namiji na son mace, ba abin da ba zai iya mata ba.
Yanzu ke ce ba za ki zama da wanda bai da kuɗi ba ke?
Gaskiya. Ban tunani.
Saurayin ki ne yanzu yana da kuɗi?
Yana da su.
Wait.
Yana baki?
Oh, dama tana da saurayi ne?
Dole tana da.
Ani kama ba ni sata ansa, wait.
To jira.
Let me ask you something.
Eh.
Yanzu kina da boyfriend ko baki da saurayi?
Ina da saurayi.
Kina da saurayi?
Eh, ina da.
Irin gwan gwan kina da saurayi?
Gongongo ina da saurayi.
Da kuma fa, kana da budurwa ko baka da budurwa?
To, ni relationship ina is complicated. Abin da yasa na ce
Kamar yadda namu yake maybe. Eh.
Ni relationship ina is complicated saboda I'm in a relationship, ina da budurwa, but we are both single.
Kana da budurwa amma ku duka sun
Dukan mu single. Abin da yasa ba ta yiwa kana da budurwa tana cewa mutane she single. To kai waye? Kai roba ne? Kai rodi ne?
Ke tafi sa mata suke ma haka ne, ko dai akwai abin da nake mata?
No, ka gane.
Ina matsala ne.
Kawai I believe soulmate ina har yanzu bata zo ba. Ko ba a heta ba ko ta mutu.
Ta mutu.
Ka gane? So kawai In lokaci na ya zan yi aure.
Ba za ka yi aure kenan bayan ta mutu.
Amma for now ni ba zan yi wasting time ina ba. Mace ba priority da ba ce yanzu, ina da abubuwa. Ina setting future na ne. In ga in lokaci na ne aure ya zo, zan je in zaɓi matar da zan aura mai aure, ba wani abu ba ne.
Yanzu
But for now dai ka investing duka energy ka, ban da lokacin nan.
Mata
Ba ka to ka ji matsalan. Ka ji matsalan ko?
Yanzu ita ta ce tana da saurayi gwan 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 wanda take
Allah ba ka zaman lafiya.
Amin amin.
Wai ya ke kai losing interest Ina ko dai akwai abin da taimaka ne wanda baka so ka faɗa?
Allah ba ka zama shi ma.
Ba abin da ni Ta yaya zai sa ka san ne yake ba?
Ma kusa sabiya.
Ba zai sa iya.
Wannan kuɗi nawa ya taɓa baki ba? Wacce babbar kyauta ya taɓa maki?
Wannan sirri ne tsakanina da saurayi, ba kowa sai ya ji.
Matsalar mata kenan, duk abin da aka masu yanzu haka wanda za su yaudare ka da shi ba abin da yake masu.
Bai yiwuwa, idan dai har namiji na son mace dole zai mata wani abu. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Yanzu ya tambaye ta.
Eh.
A aspect na soyayya da physical qualities, akwai abin da saurayin ke fi ni?
Ka san so daban ne, ya fi ka.
Haka.
Me fi su ka?
Komai. Komai, kamar yadda ya faɗa, komai ya fi.
Dama ko kina da wani?
Dama ina da saurayin nan.
Kuma kika anshi wannan a matsayin saurayi?
Ai dama in dama ta giya ga hau.
Okay.
Dole.
To kai kaji, dama tana da wani saurayi kuma ta Ba shi sa take maka haka.
Dama.
Shi to yanzu tsakanin ka kai da ita, waye yaudaro ne?
Ita ta yaudare.
A kowa ya da rabuwa ba. Kowa ya yi da rabuwa. Ba zai iya ce ni na yarda shi.
Tunda muka fara magana ban je ma magana yana da budurwa ba.
Baka ji me ya ce maka ba?
Me ya ce min?
Ca yana da budurwa amma tana cewa ita.
Ina da budurwa amma we are both single.
To ka ji abin da yake.
Ni ma ka da take yan.
But I like her, but tana gaya ma mutane ita single. Ka gane?
Ko tana
Ka gane?
Ba ta son ka kenan, ita ma ba ta son ka.
Tana so na kawai dai.
A ba ta son ka. In tana
Ka san me ake ce ma undecided? She's undecided, ba ta san abin da take so ba. Ka gane?
Na fahimta, maybe ta yi haka ne saboda ba ta so ta gaya ma duniya.
Nature, na gaya ma nature din mace ne, ba za ta zauna wuri ɗaya ba mace.
To me kai wa zama wuri ɗaya dama?
Ka ji ko?
Ai ba a zama wuri ɗaya in dama ta
Ko ita yanzu, misali yanzu tana saurayi ta ce ko? In wani zai tashi ta, za ta ce she's single.
Ha.
Haka ne.
Abin da ke faruwa kenan ma kowa haka ke, kai ma kanka yanzu idan za ka
Wannan matsala ya kamata a ce an magance ta.
Ba za ta taɓa
Tunani na idan budurwa tana da saurayi, kin gane, wanda ya zo suka tsaya idan aka san shi. So bai kamata a ce ko da za ta kula wani ba.
Ai samarin yanzu da wuya su je gida, ba sa zuwa gida. Ba sa zuwa gida balle ma haka ne mana, kawai dai an haɗa ai soyayya ne.
Gaskiya ni abokanai na da na sani Normally Dan ɗin.
Eh, suna zuwa. Aiki suna ba. To ai shi ma bai zo gida ba.
To shi ma yana cikin abokan nan.
Bai zo gida ba.
Baka taɓa zuwa gidansu ba?
Sai dai ya zo wurina, ba wai gida.
Sai ƙofar.
In na ce gida to To kaji.
Sai dai ƙofar gida. Abin na dai ya zo dai ku duka dai akwai abin da
Da mai understanding juna kila in je.
Kaga kila ma ne in ba ai.
Sa. Kana son dole in za ka yi soyayya yanzu a duk wani namiji kwara ku sa ido ku ji ni. Sai ka yi testing mace, ka yi understanding mace, ba za ka yi investing. Musa, in yanzu na tashi aure zan yi aure, ina da kuɗin aure, ba sai an taimaka min ba.
Amma sai na samu daidai da ni, soulmate ɗina. Ka gane me ake ce ma soulmate? Ba wai budurwa ba, ba mata ba, soulmate. Wanda ba za ku taɓa rabuwa ba, no matter what.
To amma ai saurayi yana, ni fa abin da na lura da shi kawai, ka gani, saurayi yana iya jan mace da kuɗi. Ka gani, ya ja ra'ayinta da kuɗi. Ana ja nawa aka ja da ra'ayinsu da kuɗi, ka gani, ko da ba ka lura cewa irin zan yaudare ka.
Kin gane?
Eh.
Soyayyar kuɗi. Dan yanzu akwai mutanen da suna da kuɗi, amma kuma idan za su aure yarinya za su nuna mata ba sa da kuɗi, sai sun aure sannan za ta san cewa yana da kuɗi.
A ai yanzu an daina
Wani idan ka nuna mata kana da kuɗi, to za ta aure ka saboda kuɗin ka ne ba.
To ai yanzu an daina wannan, kawai waye kai za ka
Saboda su kansu matan suna da matsala. Akwai abubuwan da suke faruwa a duniya yanzu. Yanzu misali zaka ga kana son yarinya, kana business ɗinka, amma za ka ga yarinya da waya ta kai ta kusan miliyan 1, kai kuma kana riƙe wani bi 100,000. So wani lokaci shi namijin ma yana jin irin wannan tafi ƙarfin shi. Ko kuma yana ji idan ya aure ta wani irin rayuwa za su yi a cikin gidansu.
Ita kan ita kan
Wannan daban.
Yau magana take.
Wannan daban.
Ita kanta wayar ta fi 500,000.
Bari ki ci gaba.
Wanda ya sai mata ta yaudare shi, na sani.
Ban gane wanda ya sayo, ni na siya Abuja.
Ka ji ko?
Ni na siya Abuja. Wanda ya sayo ni na siya Abuja.
Gaskiya wata ya kamata ba kun gyara ita rayuwar zaman aure.
Eh.
Idan kika aure mijinki, in dai yana da yin asiri, to ki ƙoƙari ki zauna haka nan. Kada ki ce wai kafin ki aure ina riƙe iPhone 13, iPhone 14.
Amma yanzu ka san cewa ba mai yin auren wahala, ba mai auren wahala.
To dole mijinki. Eh, amma matsalar da ake samu shi yasa ga ana ta matsala kan auren kuma.
Auren ka zo kawai baka da aiki ka zo ka same ni ka ce kana so na. A misali ka zo baka da aikin fari ba na baki, kawai ka zo ka ce kana so na. Da me za ka riƙe ni?
Sai daidai ruwa mai dai kurgi ko.
To ai mazan ne ba su diba haka, sai su zo su diba wadda ta fi su, ka gane, sai su zo su haye mata su ce suna son.
Yanzu ba ki kada ki manta fa.
Eh.
Matan sun kasu ma neman maza auren su. Amma suna ɗaukar wani layi suna sa.
Ni fa kawai abin da na yarda da shi, in lokacin ki yayi zaki aure, ba wai lokaci ne kawai.
Ya aure da malo.
Eh, to ba wai.
Ke dai kawai yanzu duk wata hanya da za a bi Muhammadu kawai ke rabu da shi.
Gaskiya.
Ke rabu da shi ba. Idan kina magana kina dariya sun ga biya wata fi. Yasa akwai serious magana.
To ka san akwai abin da ni irin bai dame ni ba. Kawai haka nake, zan yi abuna ina wasa ina dariya kuma in gaya mutum magana.
To, Muhammadu, ka ji abin da Habiba take cewa, kawai ita ta yarda ta yi miki nasiha ta kawai forever.
To ni
Sai sannan ina ƙoƙari in gyara ku, amma na ga abin kamar ba zai gyara ba.
Kawai a bashi.
Saboda problem din ba wani mutum ɗaya ba ne.
Ba zai yi ba.
Kin ce idan nake abubuwan da ba kya so shi ma ki.
Shi ma ina yi.
So kuma na ce akwai hanyar da za a ba a gyara wannan problem din, kin ce ba wani.
Babu, gaskiya ba.
Yanzu me kuke tunani sa da sa?
In dai zai riƙe kuɗin shi zan riƙe ni ma komai na.
Ai in kina magana yanzu misali in ya ɗauki kuɗi ya baki shi kenan za ku daidaita, za ku kuma za ku
Eh. Ya danganta da yanayin yawan kuɗin da ya ba in na ga.
Akwai abin da za ki nuna daga ranki ni fa na yi losing interest akan wannan, duk kuɗin shi duk waye na.
Eh. Gaskiya akwai kuɗin.
Akwai kuma abin da zaka ce idan ya bani kuɗi zan so shi. To kenan yanzu ne a fahimta ta idan kake kuɗi ya baki kenan ba kina son gidan Allah ba ne ne saboda kuɗi.
A'a, to ai kyarin daban yake, wannan fa duk cikin jiga abin zan ce cikin soyayya suke.
Me yasa duk matan da muka kawo ne kowa kuɗi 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 su?
Su ne rayuwar.
Kai, wannan kawai ga ni da ita gwara wannan ko gudan.
Na ji ba komai dai, me za ka ce ka ce.
Yanzu shi ku misali ko ku waya ko ku haɗu da kuma ku chat.
Har Gaskiya an kwana biyu. Dan ba ma nan da kuka kira mu ba. An kwana biyu.
In garabi. To kai yanzu Muhammadu, wacce ne da nake so na faɗi. Muna so ka faɗa mana exactly irin macen da kake so ka aure.
Yana son kamata fa duk da haka.
Bari mu ji ta bakin shi.
Ka dai san ba ni ba ƙwaila.
A to inda ke da ƙwaƙwalwa ba.
Sai ka saka yana
Eh.
Ka gane, so ina son macen da za ta zama soulmate ɗina, wanda zan yi understanding ta understanding ɗina. Kamar yadda na ce ma, I have a girlfriend but we are both single. But still we like each other, we understand each other. Ina ji da wuya a samu yarinya da ta understanding ɗina kamar ta. Kawai dai har yanzu she is undecided. Saboda yarinya ce, ka gane, so ba sai ka bata time ka ga in za ta yi hankali, to in ba ta yi hankali ba it's fine. Akwai mata kamar leda fiye wuta.
A wani da fiye wata.
Sai ka caccanta, ka gane?
Eh.
When my time is right, zan zaɓi da ta mun.
Ka gani kake magana irin da confidence ɗin nan.
No, haba.
Irin kamar matan ma irin suna.
Normally I'm confident.
Duk da dai haka kana son kamata. Ai cikin halayen nan na san ba a rasa hali na ɗaya.
Na ce ma
Ke kuma wani irin kike so ki aure?
Eh? To kamar dai da na
wai mace na da su decision ne?
Eh mana, dole ne kake da shi, ni ma ina da shi.
Maybe mana akwai macen da za ta ce tana son namiji fari dogo mai
Eh, kaji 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 ake hankali.
wa waye waye, kamar kai ka faɗa wani exactly irin macen da kake so.
Ta ce tana son namiji mai kyau ko?
Eh.
Musa. Abin da sani ce ma mata are undecided, ba su da decision ko?
Wiwi.
Mata ba su da decision.
Idan ka diba saurayin da take so yanzu ko idan ka gan shi sai ka mata dariya.
Ka san shi?
Ai ba za bai san shi, bai taba ganin shi ba.
Kai, Ta ce tana son mai kyau.
Eh.
To bai da kyau. Still tana nan. So kaga dai they are undecided, ba su da su.
To ka san
Na wallahi saurayina yana da kyau, yana da kyau, ka gane?
Eh, to ai
Ila kai ba zai maka kyau ba, amma ni san da nake mashi yasa ina ganin kyan shi.
So
Faɗa mu muke irin bai.
Kamar dai da na faɗa fa, ina son namiji mai kyan, eh, mai kyan dai wanda ke da kyau.
Da wuya ki samu kamata ba.
Mai kuɗin kuma mai spending, ba wai kana da kuɗi ba muna suna muna da kuɗi ba, eh, mai hannun yan dambe.
Na gane.
Mai kuɗin, ka gane? To ni gaskiya idan na sami irin wannan, alhamdulillah, ina so. Ban son kuma namiji mai kula kulan mata. Na fi son kawai yadda nake ɗin nan. Ka gane, in yana so na, ni din yake so, ba wai ya kalli waccan ba ya je wurin waccan waccan da waccan. Ina. Tunda ni ko zai yi zan kula wasu, shi dai ya tsaya ni kaɗai ɗin.
Na fahimta.
Ah.
So ni dai a fahimta ta dai abin nan dai ba mai gyaruwa ba.
A bai gyaru.
Ina ga ya kamata mu kawo ƙarshen wannan abin.
Gaskiya.
Saboda ni tana ma na gaji da magana. Na yi bakin ƙoƙari na ana sasanta ku kun kiya. Maybe idan muka postin bidiyo ɗin nan a cikin masoya shirin mu za su iya ba da wani shawara ɗin yadda za a daidaita ku duk da wata da kamar mutum. Da ai daga mai sin ɗin ku ba wani abin da za a yi wani.
So shikenan no.
Masu kallon mu, nan ne za mu kawo ƙarshen wannan shirin mai suna After Match. Kamar da kuka san wa'annan masoyan guda biyu, na san kusan fuskokin su. Wani ta ce Habiba Kyana, wannan shine Muhammadu Olufadi. So ashe bayan da suka yi match a nan warin kuma da suka tafi sun dan samu matsalolika kamar dinga da ta tattara hakoji magan da muka da shi. So in kuna da ra'ayi akan haka ko kuna da wani shawara ko wani abu, kuna yi ajin comment.
Kafin nan, idan yana so mu zama friends, za mu iya zama.
Masa zan yi fari ne.
Ai ba matsala. Idan kana so na ce, idan kana so.
Kamar fa ni a tunani na kina da ra'ayi akan wani.
Shikenan, we are friends.
To shi kenan.
We are friends. Za mu yi friendship.
Bayan da haka
Tana da mata, ina da lambanta muna.
Za mu ci gaba da gaisa.
Za mu rasa gwada sa.
To shi kenan. Kun ji kuma daga masoya sun koma abuta. Koma abuta. Gaskiya ban da ji daɗin wannan abun ba. To don haka a cikin mutanen da muka yi bidiyo da su, duk wanda kuke so a kawo a masu after match, ko da sun yi match ko ba su match ba, kuna iya ajiye min comment. Mu kuma insha Allah mun maku alƙawari za mu kawo maka suna. So mun baku lafiya. Kada ku manta wannan program ne wanda muke haɗa soyayya. Idan kuma mutum yana da matsala akan soyayya shi ko shawara ko wani abu, yana iya neman mu. Ku ci gaba da subscribe YouTube channel ɗinmu mai suna Manyan Gobe, sannan ku ci gaba da friend na a Instagram, TikTok da Facebook mai suna kwantana mai suna Musa Afirka. So a baku lafiya, sai mu haɗa shiri na gaba.